Wai duk zaƙin soyayyar da ke tsakanin ango da amarya, da zaran an haihu sai 'ya'yansu su koma su ne 'yan gaban goshi? Zargin wasu mata kenan, inda Jamila Adamu Bature ta ce ƙwarai da gaske ita ganau ce, domin hatta abincin da za a dafa a gidanta sai abin da 'yarta ta zaɓa. Sai dai fa magidanci Habibu Salisu ya ce ai duk jirgi ɗaya ne, da zaran an samu haihuwa to fa hankalin amarya baki ɗaya na karkata ne zuwa kan abin da aka haifa, a kuma jingine mai gida a gefe. Wani bincike da masana a Jami'ar California da ke ƙasar Amurka suka gudanar ya nuna cewar kaso 67 na ma'aurata na fuskantar raguwar soyayya bayan haihuwa. Sai dai a tattaunawarsa da DW Hausa, masanin zamantakewa Dr. Shamsuddin Muhammad ya bayar da shawarar cewa kowane ɓangare a ware masa lokaci mafi dacewa da shi, domin ita dai soyayya tsakanin iyaye da 'ya'yansu halitta ce daga Allah. To ina masoyan suke? Ya kuke kallon wannan al'amari? Ku sa mana ra'ayinku a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.